Lallai akwai wata masifa da take ƙara faruwa a cikin al'umma wadda mutane wasu sun kula, wasu kuma dai hankalinsu ba a kai yake ba. Matasa irin waɗanda suke harkar daban nan yanzu, da waɗanda suka tuba da waɗanda ba su tuban ba ma dai, yanzu sun mai da harkar TikTok, za ga suna wasa da wuƙa ko makamai, ana wani abu kamar na drama, ko kuma suna ƙara nuna mutane su fa 'yan daba ne, sun iya riƙe makami. Kuma wannan abin yara koya suke, koyi irin wannan halayyar da mutanen nan suke a harkar social media suke ɗora suke. Ya kamata hukumar tsaro ta jihar Kano, harkar TikTok ɗin nan, duk wasu 'yan daban nan masu harka da makaman nan a hana su ɗora makami a harkar social media. Lallai muna kira da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da gwamnati ta duba wannan al'amarin. Dan shi ma wata masifa ce wadda waɗanda ba su iya ba ko waɗanda ba su koya ba ana ƙara koya musu. Mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National Chief Executive Director, Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Lallai akwai wata masifa da take ƙara faruwa a cikin al'umma wadda mutane wasu sun kula, wasu kuma dai hankalinsu ba a kai yake ba. Lallai ya kamata idan gwamnati da hukumar tsaro ta jihar Kano, 'yan sanda, a duba wannan lamarin. Matasa irin waɗanda suke harkar daban nan yanzu, da waɗanda suka tuba da waɗanda ba su tuban ba ma dai, yanzu sun mai da harkar TikTok, yanzu za ga suna wasa da wuƙa, a ɗauko wuƙa ana wani irin wasa ko makamai, ana wani abu kamar na drama, ko kuma suna ƙara nuna mutane su fa 'yan daba ne, sun iya riƙe makami. Kuma wannan abin yara koya suke. Mutane koyi irin wannan halayyar da mutanen nan suke a harkar social media suke ɗora suke. Ya kamata hukumar tsaro ta jihar Kano, harkar TikTok ɗin nan, duk wasu 'yan daban nan masu harka da makaman nan a hana su ɗora makami a harkar social media. Saboda abin ne ma yake zama kamar ma wani wasan kwaikwayo. Lallai muna kira da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da gwamnati ta duba wannan al'amarin. Ta duba wannan al'amarin, dan shi ma wata masifa ce wadda waɗanda ba su iya ba ko waɗanda ba su koya ba ana ƙara koya musu, dan da yanzu harkar social media ya zama har da yara a cikin gida kowa ma yi yake yi. To yanzu yau gashi ka zo tsirara kana ganin makamai, ka ga isu isu suna wasa da makami, suna ashar, suna yi wa junansu, suna sha wa junansu alwashi. Wanda yake wannan unguwar yana barazana wa wancan wanda yake waccan unguwar, da wanda yake wannan garin yana wa na can garin barazana, shi ma yana yi masa a social media, suna exchanging irin wannan kalaman da ɗaga makamai suna nuna a duniya. Ya kamata hukumar 'yan sandan jihar Kano ta kula, wannan masifa ce babba, shi ma wani ƙara wayewa da matasa kai ake akan irin suna duba irin makaman da ya kamata su mallaka a hannun 'yan uwansu ko kuma irin al'umma da suke yawo da irin wannan makaman suna yada a social media.